A yau a fashin baƙin namu a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV, za mu duba batutuwa guda biyu masu muhimmanci ƙwarai da gaske a fagen hulɗar ƙasa da ƙasa, har ma mu ce da tarihin duniya. Na farko batun da za mu duba shine me yasa wai yankin Gabas ta Tsakiya ta daɗe da zama wani yanki mafi muhimmanci ga siyasar Amurka da harkokin tattalin arzikin Amurka. Na biyu kuma shine ta yaya dangantakar ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta dinga rikidewa tana lalacewa har ta zo wannan mataki na tsananin gaba tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu da nuna juna ƙiyayya, wanda gashi wato har yaƙi mai tsanani ya ɓarke tsakaninsu, wanda yaƙin ma bai tsaya tsakaninsu ba, har ma yana neman ya shafi duniya ta fuskoki da dama, ta fuskokin siyasar duniya da diflomasiya, ta fuskar harkar tsaro da kuma ta fuskar harkar tattalin arziki. So da haka a wato wannan batu da muke so mu yi dai ba ma sabon abu bane, yana daga dogon tushen daga ya samo daga tarihi, tun daga rushewar daular wato Usmaniya ta Turkiya, wato Ottoman Empire, da kuma yadda Turawan mulkin mallaka suka sake zana iyakoki na yankin Gabas ta Tsakiya a bayan yaƙin duniya na farko, da kuma bayan yaƙin duniya na biyu, irin yadda ƙasar Amurka da ƙasashen Turawa irin su Birtaniya da Faransa suka kafa ƙahon zuƙa, wato musamman saboda wato arzikin man fetur da yankin Gabas ta Tsakiya yake da shi. So da haka duk dai za mu duba waɗannan abubuwa ta fuskoki da dama, musamman ta yadda muka saba fashin baƙin namu ta mahangar wato ilimin alakar ƙasa da ƙasa na international relations, da kuma wato mahangar ilimin tarihi, wato history. Saboda haka da farko sai mu duba mu ga me yasa wato yankin Gabas ta Tsakiya ya daɗe da matsayin yanki mai muhimmanci sosai ga ƙasar Amurka, wato United States of America. To Gabas ta Tsakiya dai ta daɗe tana da muhimmanci ga Amurka saboda dalilai uku masu ƙarfi da girma. Na farko, man fetur da makamashin iskar gas da Allah ya albarkaci yankin Gabas ta Tsakiya da shi, wato Middle East. Na biyu shine bawa ƙasar Isra'ila tsaro, wadda ta kasance karyar farautar Amurka kuma wadda take kare muradan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Na uku kuma shine wato siyasar yanki da kuma yadda wato yankin Gabas ta Tsakiya ɗin ya kasance wato tsohon yanki wanda ake ganin wayewar duniya, ko mu ce farkon ɗan adam ma a nan ya samo asali, kuma duk addinan duniya ma ta nan suka samo asali. So da haka duk ƙasar da take da tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya tana ganin wato kanta a matsayin kamar ma ita ce ta mallaki duniya, kamar yadda Amurkan take kallo. Saboda haka gwagwarmaya ce ta iko tsakanin manyan ƙasashe da kuma yadda Amurkan take ƙoƙarin gwada ƙwanjinta na tabbatar da ikonta. Idan muka duba a tarihi, za mu ga a lokacin yaƙin cacar baki tsakanin ƙasar Amurka da Tarayyar Soviet, wato yaƙin cacar baki da ake kira da Cold War, za mu ga cewar Amurka ta ga cewa a wannan lokaci dole ne ta hana Tarayyar Soviet samun babban tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan ba ku manta ba dai, wato mun faɗa muku yaƙin cacar bakan nan dai bayan yaƙin duniya na biyu aka fara shi tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet ta Rasha, wanda a lokacin suka zama su ne manyan ƙasashe mafiya ƙarfi da tasiri a duniya. So da haka suka dinga gwada ƙwanji tsakanin su, ko da yake ba su taɓa yin fito na fito sun yi gwabza yaƙi kai tsaye ba sakamakon wannan cacar bakan, amma kuma sun gwada tasirinsu da ikonsu a duniya har ta kai duniya ta rabu gida biyu, ko dai wato akwai ƙasashen da suke goyon bayan tsarin yamma, wato Amurka kenan, ko kuma ƙasashen da suke goyon bayan tsarin gabas, wato masu goyon bayan Tarayyar Soviet ta Rasha. Kuma Amurka dai ta kafu akan tsarin demokaradiyya ne da wato kuma tsarin jari hujja na capitalism. Ita kuma ƙasar Rasha ta kafu ne akan tsarin wato kwaminisanci na wato gurguzu. So da haka haka suka raba duniya. To don haka a wannan lokaci Amurka sai ta fuskanci ɗaya daga cikin yankunan da wato suke da muhimmanci gare ta, shine yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ta ga alamun wato ƙasar Rasha tana shanshana yankin Gabas ta Tsakiya, tana neman dasa ikonta. Saboda haka Amurka ta bazama domin tabbatar da tasirinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma Amurka ta ɗauki kare hanyoyin man fetur da kasuwannin duniya a matsayin muhimmin.
Ɓangare na tsaronta na ƙasa. So da Amurka a duniya babu ƙasar da ta bawa man fetur da iskar gas muhimmanci irin Amurka. Ta ɗauke shi a matsayin wani makami na ci gaban tattalin arziki, wani makami na siyasa, wani makami na juya akalar wato alaƙar diflomasiyar duniya da tsaro. Saboda haka man fetur yana da matuƙar amfani, kuma yankin Gabas ta Tsakiya ya zama, a bisa yadda masana suka faɗa, yankin da ya fi fitar da man fetur a duniya. So da haka masana kamar irin su Hans Morgenthau, cikin manyan masu ra'ayi na ilimi na wato fahimtar gada ta realism a ɓangaren wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, sun yi bayanin cewa ƙasashe ba sa tafiya ne da jin ƙai kawai. Wato wani lokacin babu tausayi kenan irin tsarin yadda ƙasashe musamman manya suke tafiyar da al'amurorinsu a alaƙar ƙasa da ƙasa. Suna dai tafiya ne da maslaha da iko. Wani lokacin kam sukan murza gashin baki su kuma turmushe abokin gaba, wani lokacin kuma in sun ga akwai ƙofar maslaha sukan yi dariya kuma a tattauna a maslaha domin muradin su ya cika. Saboda haka idan muka dubi tarihin Amurka a Gabas ta Tsakiya, za mu ga wannan abin a bayyane. Ta goyi bayan wasu ƙawayenta, ta tsoma baki a wasu rigingimu a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ta gina sansanonin soja a yankin Gabas ta Tsakiyar domin tabbatar da cewa muhimman hanyoyin ruwa da makamashin man fetur ba su faɗa hannun abokan hamayya ba. Kamar yadda yanzu kuma ga abu yana neman ya gagare ta na mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ƙasar Iran ta karɓe ikonta da ita, ko mu ce dama ƙasar Iran ce take da iko fiye da kowace ƙasa da wannan mashiga. To Amurka tana jibge jami'an tsaronta da kuma sansanonin sojanta na sama da na ƙasa da na ruwa, duk saboda kariya ga muradanta, musamman abin da ya shafi harkar man fetur da iskar gas. Don haka a tarihi ma a yankin Gabas ta Tsakiya yana haɗa nahiyoyi uku ne. Wato yankin Gabas ta Tsakiya yana da matuƙar amfani idan muka dubi tarihi da kuma tsarin taswirar duniya. Yankin Gabas ta Tsakiya na farko dai kusan shine tsakiyar duniya. Na biyu kuma yana haɗa nahiyoyin duniya manya-manya guda uku: nahiyar Asia, wadda yankin Gabas ta Tsakiyar yana cikin nahiyar Asia ne, yankin yammacin Asia. Sannan kuma yankin Gabas ta Tsakiya yana haɗawa da yankin Afirka da kuma yankin Turai. Saboda haka duk nahiyoyin nan wannan yanki da Gabas ta Tsakiya ya haɗa su, ya yi iyaka da su, kuma ana shige da fice ta waɗannan nahiyoyi ta cikin yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka yankin Gabas ta Tsakiya yana da muhimmin wato abin da ake kira da strategic position, wato wani yanayi da ya samu kansa na tsarin taswirar ƙasa da Allah ya sa shi a ciki, wanda ya kasance muhimmi a tsarin tafiyar da al'amurori na duniya. Saboda haka hakan ya sa yankin ya zama wata mahaɗar dabarun soja da kasuwanci da siyasar duniya. Kuma wanda ya mallaki tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya sau da yawa yana samun ƙarin ƙarfin tasiri a faɗin duniya. Wannan shine dalilin da ya sa Amurka bata saba kallon yankin a matsayin wani wuri mai nisa kawai ba. Tana kallon sa ne a matsayin wani ginshiƙi na tsarin tsaronta da tsarin ci gaban tattalin arzikinta na duniya da ma kuma tsarin siyasarta na duniya. To kuma sai mu ga, wato idan mun nutsa a fashin baƙin namu, sai mu ga ta yaya man fetur ya jawo Amurka cikin harkokin yankin Gabas ta Tsakiya, ta yaya ƙasar Amurka ta tsunduma wato cikin yankin Gabas ta Tsakiya kace-kace sakamakon man fetur. To na farko dai idan muka duba tarihi, gano mai, wato man fetur, a yankin ƙasar Saudiyya cikin shekara ta 1938 ya sauya yanayin siyasar yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Tun daga wannan lokaci yankin Gabas ta Tsakiya ya ƙara zama wani muhimmin yanki a idon Amurka. Don haka ne a ƙarshen yaƙin duniya na biyu akwai fargaba a can wato Amurkan cewa ajiyar man fetur cikin gida na iya raguwa. Don haka neman tabbataccen man fetur a waje ya zama wani ɓangare na tsaron ƙasa na Amurka. Don haka aka bazama wajen ganin an tabbatar da samo hanyoyin samun man fetur. Kuma hanyoyin samun man fetur ɗin nan shine yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yankin ƙasar Saudi Arabia. Don haka ne aka sami daidai yaƙin duniya na biyu ya kusa ƙarewa, aka samu ganawar sirri, ko kuma mu ce ganawa irin ta diflomasiya da fahimtar tsarin tattalin arziki tsakanin shugaban Amurka na wancan lokaci, wato Franklin Roosevelt, da sarkin Saudi Arabia, wato Sarki Abdulaziz Dan Saud.
Inda suka wato tattauna, kuma wannan ya zama alamar fara sabuwar alaƙa tsakanin Amurka da Saudiya. Wannan dangantaka ta ta'allaka ne akan abu biyu: tattauna da Amurka ta yi da ƙasar Saudiya a wannan lokaci tsakanin wato manyan shugabannin nan nasu guda biyu shine wato akan abu biyu. Na farko, Amurka za ta taimaka wajen ba wa Saudi Arabia tsaro, ita kuma Saudiya za ta kasance muhimmiyar abokiyar Amurka, musamman wadda za ta dinga samarwa da Amurka makamashin man fetur da iskar gas. So da haka wannan tsarin ya zama ginshiki na siyasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya na shekaru da dama har zuwa yau. Don haka masu nazarin wato ilimin siyasar tattalin arziki, wato political economy, suna nuna cewa man fetur ba kawai albarkar ƙasa ba ne. Ya kasance wato bayan ga haka ya kasance har ila yau kayan iko ne, wato wani makami ne da ake amfani da shi wajen juya akalar tsarin tattalin arziki, siyasar duniya, har ma da harkokin tsaro. Misali, idan muka duba tarihi, kamar yadda muke ta maimaitawa, hakan ya faru misali inda man fetur ya nuna kansa a matsayin wani wato makami na siyasa da tattalin arziki. Bayan yaƙin Yom Kippur cikin shekara ta 1973, wato yaƙin da aka yi tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa, ya kasance wato Amurka ta goyi bayan ƙasar Isra'ila, ta ba ƙasar Isra'ila makamai, kuma Isra'ila ta yi amfani da wannan ta fatattaki ƙasashen Larabawa duk yawansu ita kaɗai sakamakon tallafin Amurka. Saboda haka ƙasashen Larabawa da suka gano Amurka tana goyon bayan Isra'ila kai tsaye, saboda haka sai suka yi fushi. Bisa jagorancin ƙasar Saudi Arabia ta haɗa kan ƙasashen Larabawa, na farko suka rufe rijiyoyin man fetur ɗinsu na wani lokaci, na biyu kuma suka ayyana cewar sun daina sayar da man fetur ga Amurka da ƙasashen yammacin Turai. Sun yi haka ne domin wato su hukunta Amurka da ƙasashen Turai wajen tallafawa Isra'ila da yadda take mamayar yankunan Larabawa da kashe Larabawa. Don haka wannan mataki da Larabawa suka ɗauka ya girgiza tattalin arzikin duniya, ya sa man fetur ya yi tsada a duniya, kuma wato ƙasashe masu buƙatar man fetur da yawa irin su Amurka suka shiga cikin firgici da taɓarɓarewar tattalin arziki. So da haka wannan darasi ya ƙara tabbatarwa Amurka cewa duk wanda ya yi wasa da tsaron makamashin man fetur da iskar gas a yankin Gabas ta Tsakiya, to yana wasa da tattalin arzikin sa ne da ma na duniya baki ɗaya. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga wane matsayi ne ƙasar Isra'ila ta taka wajen ƙarfafa sha'awar Amurka a yankin. Wato me yasa wato ta dalilin Isra'ila Amurka ta ƙara kwaɗaituwa da kuma san wato ta ci gaba da katsalandan tare da yin wato babakere tare da shiga dole a yi da ita a yankin Gabas ta Tsakiya? Wato wani lokacin Amurka takan ɗauke kanta ma daga taswirar da take da shi na yankin da take da shi da Allah ya ƙadarta take da shi, wato na yankin zama a yankin nahiyar Amurka, yammacin duniya. Wani lokacin Amurka takan kamar ɗauki kanta ta ɗauko ta dawo cikin Gabas ta Tsakiya. Yanayin yadda take tsoma baki a cikin harkokin Gabas ta Tsakiya, kamar Amurka tana ɗaukan ita ma ƙasa ce wato da take a wato yankin. To sai mu duba mu ga me yasa Isra'ila ta taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafar Amurka da yin katsalandan a yankin Gabas ta Tsakiya. To sai mu duba mu ga a tarihi dai, tun bayan kafuwar ƙasar Isra'ila cikin shekara ta 1948, Amurka ta ɗauki goyon bayanta a matsayin muhimmin ɓangare na manufofinta a yankin. Wato dai Amurka tun farkon kafa ƙasar Isra'ila ta kalli Isra'ila a matsayin wata ƙasa da za ta yi amfani da ita domin ta cimma muradanta a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato dai za ta riƙe ƙasar Isra'ila a matsayin wata karyar farautarta. So da haka akwai dalilai na siyasa da ɗabi'a da aka riƙa kawowa, musamman bayan wato kashe wato Yahudawa da Adolf Hitler ya yi. Amma akwai kuma dalilan dabarun tsaro. Saboda haka a lokacin yaƙin cacar baka tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet, sai Amurka ta ga Isra'ila, ta ƙara fahimtar Isra'ila a matsayin ƙawa mai ƙarfi da za ta taimaka wajen kare muradanta a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman dangane da yaƙin cacar baka da aka yi a wannan lokaci. Haka kuma a yaƙin kwana 6 na shekara ta 1967, lokacin da wato Isra'ila ta yaƙi da ƙasashen Larabawa, wato al'amari ya ƙara canzawa sosai.
A wannan lokaci Isra'ila ta fito a matsayin babbar ƙasa, ƙasar soja a yankin Gabas ta Tsakiya mai ƙarfin soja, yayin da ƙasashen Larabawa suka gamu da babbar koma baya. Wato wannan yaƙi da aka yi na kwana 6 tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa, Amurka a ƙarƙashin ƙasa ta ba wa Isra'ila makamai da kayan aiki, kuma aka gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila a hannu ɗaya da kuma ƙasashen Larabawa irin su Misira, Egypt kenan, da Syria, Sham, da irin ƙasashen Larabawa irin su Iraki suka haɗu suka farwa Isra'ila. Amma Isra'ila, sakamakon ta samu taimako ta ƙarƙashin ƙasa daga Amurka, ta fatattaki ƙasashen Larabawan nan, kuma da ƙarshe ma ta mamayi ƙarin yankuna a yankin ƙasashen Larabawan nan. So da haka daga nan dangantakar Amurka da Isra'ila ta ƙara ƙarfi kuma ta yi zurfi sosai, ba kawai a fagen makamai ba, har ma a fagen bayanan sirri, fasaha da diplomasiya. Musamman a wannan lokaci ne wato manyan ƙungiyoyin leƙen asiri da suka fi tasiri a duniya, na farko ƙungiyar leƙen asiri ta ƙasar Isra'ila Mossad da kuma ƙungiyar leƙen asiri ta Amurka wato CIA, suka samu fahimtar juna kuma suka zama ƙawayen juna wajen yin aiki tare har zuwa yau. So da haka wannan ne yasa duk abin da ya shafi tsaron Isra'ila ya zama kusan kai tsaye yana shafar siyasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ne masanin wato masana irin su Stephen Walt tare da John Mearsheimer suka yi dogon nazari kan yadda alaƙar Amurka da Isra'ila ke tasiri ga manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Ko da ana muhawara kan wasu daga hujjojinsu, abu ɗaya ya fito fili: ba za a iya fahimtar siyasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ba ba tare da fahimtar matsayin Isra'ila ba a gurin Amurka da kuma yadda ita Isra'ilan ta kasance a yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ne a yau ma rikice-rikicen yankin Gaza a Falastinu da ƙasar Lebanon da ƙasar Iran wanda suke ci gaba da wakana suna nuna irin wannan gaskiya ta cewar wato Isra'ila dai karyar farautar Amurka ce, kuma ita da Amurka ɗan juma da ɗan jummai ne. Wato ita Isra'ila ta kasance kamar wata jiha ce na ɓangare na Amurka wadda aka dasa ta yankin Gabas ta Tsakiya domin ta kare muradan Amurka. So da haka kuma sai mu ga ta yaya rushewar daular Usmaniya, wato daular Ottoman Empire ta Turkiya, da wadda kuma bayan yaƙin duniya na biyu turawan mulkin mallaka, turawan yammaci irin su Amurka da Birtaniya suka yi mulkin mallaka, wannan ta yaya ya kafa matsalolin da Amurka ta tarar kuma ta yi amfani da su wajen wato cimma burikanta, ta hau kansu ita kuma da wasu manufofin nata. Wato idan muka duba bayan yaƙin da aka yaƙin duniya na farko daga 1914 zuwa shekara ta 1918, an yi yaƙi, kuma a wannan lokaci daular musulunci, babbar daular musulunci ta Osmaniya, wato Ottoman Empire ta Turkiya mai hedikwata a birnin Istanbul, ko mu ce mai hedikwata a birnin Constantinople a nan ƙasar Turkiya a yau, ita ce babbar daular musulunci, kuma mafi yawancin ƙasashen musulmi suna ƙarƙashin ikonta, musamman ƙasashen musulmi na arewacin Afirka da kuma yankin Gabas Tsakiya da wani yanki na gabashin Turai da kuma wani yanki ma na ƙasar Iran a yanzu. Wato ƙasar babbar ƙasa ce kuma ita ce babbar ƙasar musulmi. To sai yaƙin duniya na farko ya ɓarke, kuma sai ta shiga yaƙi a ɓangaren da bai yi nasara ba, ɓangaren Jamus. To bayan yaƙin duniya na biyu ya wuce, sai aka samu rushewar daular Usmaniya bayan wannan yaƙin duniya na farko. So da haka kenan Birtaniya da Faransa suka sake zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, yankin da da mallakin daular Usmaniya ne amma yanzu ya tarwatse. So da haka suka sake zana taswirar yankin, musamman yankin Gabas ta Tsakiya, bisa muradunsu, musamman ta hanyar yarjejeniyar Sykes-Picot da sauran tsare-tsare na baya. Kamar masu bibiyar al'amuran yau da kullum sun san wannan yarjejeniya ta Sykes-Picot wadda aka yi tsakanin manyan jami'an diflomasiyyar Ingila da na Faransa a kan cewar idan yaƙin duniya na farko ya ƙare, yaya Birtaniya, Ingila da Amurka, a Birtaniya da Faransa da kuma wasu ƙasashen Turai har ma da Amurkan, ya za su gididdibe yankin Gabas ta Tsakiya bisa Wato ikon su su yi musu mulkin mallaka. So da haka suka yi wannan tsari na canza taswirar tsarin ƙasashe da yadda taswirar su yake a yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka aka ƙirƙiri iyakoki ba tare da la'akari da yadda al'ummomi, ƙabilu, addinai da tarihin yankin Gabas ta Tsakiya yake ba. So da haka wannan ya haifar da ƙasashe masu raunin haɗin kai a ciki da rikice-rikice da ba su gushe ba har zuwa ma yau. Saboda haka, amma a wannan lokaci Amurka ita ta ce Amurka ba ita ce ta fara gina wannan tsari ba, amma daga baya ita ce ta fi cin moriyar wannan tsari, ta fi yi ƙoƙarin kare shi. So da haka lokacin da Birtaniya da Faransa suka ja baya daga tsarinsu na mulkin mallaka da suke a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman bayan rikicin wato mashigar ruwa ta Suez Canal na shekara ta 1956, sai Amurka ta cike giɓin da suka bari, sakamakon su sun haƙura, sun janye, sun ce yanzu sun haƙura, abin da suka mora na mulkin mallakar da suka yankin Gabas ta Tsakiya ya isa. So da haka bayan sun tafi, sai Amurka ta cike wannan giɓin a matsayin babbar ƙasa mai rinjaye a yankin Gabas ta Tsakiya, wadda take yin mulkin ƙarfa-ƙarfa ko mulkin mallaka ta wato bayan fage. So da haka wannan ya nuna cewa wani lokaci manyan ƙasashe sukan gaji da matsaloli, wasu kuma sukan karɓi wannan matsalolin a matsayin wato wata hanyar su kuma amfana. Saboda haka a Faransa da Ingila sun yi iyayensu tsawon kusan shekaru 50 suna abin da suka ga dama na mulkin mallaka yankin Gabas ta Tsakiya, suna kwashe arziki. To da suka gaji kuma, ita Amurka sai ta amfani da wannan gajiyar tasu, ita kuma sai ta amfani da wannan dama ta faɗo yankin Gabas ta Tsakiya, ta dasa tasirinta ita ma domin ta mora abin da za ta mora. Don haka ne masani wanda ya rubutu musamman akan abin da ya shafi yankin Gabas ta Tsakiya, wato Edward Said, ya yi bayani kan yadda ikon ƙasashen waje ya riƙa kallon Gabas ta Tsakiya ta hanyar son zuciya da siyasar iko, wato yadda ƙasashen waje suka dinga zubo ido tare da saka kwalamarsu da kuma saka wato son zuciyarsu da saka muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan tunani kuma yana taimaka mana wajen fahimtar dalilin da yasa sau da yawa matakan ƙasashen waje ba sa magance matsalolin yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai ma su sake tsananta su. Saboda haka muhimmancin yankin Gabas ta Tsakiya ga Amurka ya samo asali ne ba kawai daga albarkatun da muka faɗa, musamman na man fetur ba, har ma daga rikice-rikicen tarihi da tsarin da Turawan mulkin mallaka suka bari tun bayan yaƙin duniya, wato ko mu ce suka dasa kuma suka bari tun daga yaƙin duniya na farko zuwa yaƙin duniya na biyu. Sannan sai mu ga shin muhimmancin Gabas ta Tsakiya ga Amurka ya ragu a yau ko kuwa ya sauya salo ne? To a bisa yadda abubuwa suke tafiya a yau, wasu daga cikin tsoffin dalilan da Amurka ta shigo yankin Gabas ta Tsakiya domin cimma muradanta sun sauya. Misali, Amurka ba ta dogara da man fetur ɗin Gabas ta Tsakiya kacokan ba kamar yadda take yi a da, saboda ta zama babbar mai samar da makamashin man fetur ita da kanta. Wato Amurkan ita ma, sakamakon bincike, an samo haƙo man fetur a yankinta, so da haka ita ma tana fitar da man fetur, duk da dai ba wadatacce ba ne. Haka kuma jama'ar Amurka sun gaji da yaƙe-yaƙe bayan abubuwan da suka faru a yankin Iraki da Afghanistan. Wannan yasa wasu ke ganin yankin Gabas ta Tsakiya ya daina zama na farko a idon Amurka. Ita kanta Amurka, sakamakon waɗannan dalilai na cewar man fetur ɗin da take kwalamarsa a yankin Gabas ta Tsakiya yanzu ta rage kwalamarsa, sakamakon ita ma ta fara samun nata. Na biyu kuma, 'yan ƙasarta sun gaji da yadda Amurkan take kashe kuɗi da asarar sojojinta a yaƙe-yaƙe da rigingimu da take shiga na yankin Gabas ta Tsakiya. So da haka ne ake ganin kamar wasu shugabanni na Amurka na baya-bayan nan sun fara rage wato kwalamarsu da kuma yadda suke ƙaƙaba tasirinsu da son cimma muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya, ba kamar baya ba. Amma abin da ya fi dacewa a ce shine mafi muhimmanci a yankin bai ɓace ba dangane da Amurka, sai dai ya canza fasali. Yanzu akwai batutuwan ƙasar Iran da Isra'ila, tsaron hanyoyin ruwa kamar mashiga ta Hormuz, yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da kuma gasa tsakanin China da Rasha. China tana ƙara saka hannun jari a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma wannan ya sa Amurka ta ci gaba da kula da abin da ke faruwa, ko da ba da irin tsohon salon da take ɗauka ba. Wato yanzu Ko da Amurka ta yi niyyar janyewa da yawa daga yankin Gabas ta Tsakiya, to ga wasu dalilai da yawa. Yanzu an samu wasu ƙasashe kamar irin su Iran sun fara yin ƙarfi, sannan kuma ƙasashe irin su China da Rasha sun fara su kuma dannowa cikin yankin Gabas ta Tsakiya domin su ma su cimma muradansu, da kuma bayyanar ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi irin su Hezbollah da Houthi. Ita kuma Amurka irin waɗannan abubuwan ba sa bari, ko ta niyyar barin guri, in ta ga irin waɗannan abubuwa ba ta bari. So da Amurka tana son cece kuce, tana ganin cece kuce a matsayin wata hanya ta jaddada ikonta tare da ƙarfafa ikonta a duniya. Saboda haka Amurka ta ci gaba da kula da abin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, ko da ba da irin tsohon salon da take amfani da shi wajen ci gaba da tabbatar da ikonta. Saboda haka masana ma wato alaƙar ƙasa da ƙasa irin su Joseph Nye ya yi magana kan bambancin hard power da software power, wanda ya alaƙa da irin wannan salo na Amurka. So da haka a yau Amurka ba koyaushe take son yin amfani da ƙarfin soja kai tsaye ba, amma tana son ci gaba da tasiri ta hanyar ƙawayenta, makamai, tattalin arziki da diplomasiya. Don haka muhimmancin Gabas ta Tsakiya ga Amurka bai mutu ba, yana nan kuma yakan farfaɗo lokaci zuwa lokaci. So da haka yana shiga wani sabon zamani ne mai rikitarwa da kuma sabon salo. Don haka kuma sai mu duba, wato mu ga cewar ita Amurka don haka take ta ƙoƙari wajen jaddada ikonta. Kuma maganar gaskiya, iko da kuma yadda Amurkan take zafafawa a yankin Gabas ta Tsakiya ya ragu ba kamar baya ba, amma wasu masanan suna ganin ba raguwa ya ba, salo ya canza sakamakon duniya tana canzawa. Irin yadda Amurka take amfani da ƙarfi gaba gadi, wato yanzu ba zai yiwu ba. Akwai lokacin da Amurkan sai dai ta lallaba, ta yi roƙo domin ikonta da muradanta su samu karɓuwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. To wannan dai shine a taƙaice dangane da wato wannan batu na wato tasiri da yadda ƙasar Amurka ta kwaɗaitu take kuma da zalama da son iko a yankin Gabas ta Tsakiya.